Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago.
Adadin su yawa da sauransu dai, amma dai na san alal akalli sun fi mutum 50 gaskiya.
Nasara a ayyukanmu, kuma muna godiya ma Allah kullum ko da yaushe.
Aiki na kawai na kammala diploma dina. Daga diploma dina kawai na kuma samu mata, na aure, na gida.
Mun gode Allah. Sai dai kuma fatan Ubangiji Allah ya ƙara tallafa mana.
To wannan haka yake.
Magana kan ce dai himma ba ta garago. Bisa al'ada dai shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke tattaunawa da manyan kamfanoni gami da ƙanana. Kazalika kuma yana hira da 'yan kasuwa da masu sana'o'in hannu manya da ƙanana. Bugu da ƙari, shirin Himma Ba Ta Garago yana tattaunawa da mutanen da suka yi gwagwarmaya a rayuwa. Wannan shirin yana zuwa a tashar Tawada HTV da ke YouTube channel ko kuma a shafinsu na Facebook, wato Tawada Hausa Daily. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan nambar waya kamar haka: 09036440305. Jihar Kaduna dai ta yi fice a kowace ɓangare a tarayyar Najeriya, domin kuwa ita ce jiha ɗaya tilo da ta haɗa mutane mabambanta, ƙabilu da dama, addinai iri-iri, 'yan boko da 'yan kasuwa, uwa uba shine malaman addinai, wanda kuma ake alfahari da su a faɗin duniya. Kadda in ja ku da zance, domin ko za mu garzaya da ku ne katafaren kamfanin SB Plastic Nigeria Limited. Kamfanin da ya shahara wurin yin dukkanin nau'ikan robobi na zuba magunguna da wanda a halin yanzu ake amfani da su. A baya dai ana ganin irin wayannan robobi sai a
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke duba yadda al'amura suke gudana musamman na yau da kullum, inda muke tattaunawa da musamman mutanen da suka fara sana'o'i tun daga ƙasa ta kai ga zuwa sama har ya kai ga inda suke. Sunana Aliyu Hussaini Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. A cikin wannan shirin namu na kawo ziyara kamfanin SB Plastic, wato kamfani ne da suka shahara wajen yin robobi musamman wanda ake yin irin su yogurt da su saka magunguna da dai sauransu. Baya ina tunanin irin wayannan robobin sai zata ko a China ake yin su ko a Lagos. Ashe kuma abin ban mamaki shi ne ashe a nan kusa ma ake yi, kusa da inda nake. Ma'ana dai ana yin wannan roba ne da kuke gani wanda ake amfani da su a halin yanzu wurin saka abubuwa da dama a nan Kurmin Mashi a cikin garin Kaduna. Masu kallo, sai ku biyo mu domin jin yadda za mu tattauna da wasu daga cikin ma'aikatan wannan gurin kan yadda suke gudanar da ayyukan.
Sunana Ismail Idris. Aiki na blowing da ina hura roba. Ok, shi dai wannan aikin yadda ake yin shi, in ka zo idan ka kunna hita, ka kunna mashin ɗinka, ka kunna komai da komai, in abin ka yayi zafi za ka zo za ka ɗauki preform sai ka sa a cikin hita kamar yadda kuke gani haka. Idan ka ɗauka ka sa haka zai tafi zai je ya zagayo. In ya zagaya haka sai ka cire shi, za ka ciro shi kamar haka, in ya zagayo za ka ciro shi kamar haka, sai ka sa kamar haka yadda kuke gani haka. To sai ka kunna, in ka danna haka zai taho haka sai ya huru haka sai ya fidda roba kamar yadda kuke gani haka. Bara a ɗan muku example mu ga, kaman misali in ka ga ka sa haka, in sa haka, ka gani yayi haka, sai ya hura. Yawwa, to sai ka ga roba ta fito haka wanda ko kamar yadda kuke gani haka, wani haka, haka ake ciro ta. Waɗannan abubuwan su ake sawa zai zagayo zama haka. Kun gani?
Ka kwashe tsawon shekara nawa kana aiki?
Eh, na kai misali na kai shekara 3 ina wannan aiki. Gaskiya na samu nasarori da yawa.
Domin ina biya wa kaina buƙatu da ma sauran wasu abokan arziki haka. Ƙalubale dai kawai zai wuce ne irin na tafiyan da nake yi kafin in zo nan gurin, kuma wasu ma alhamdulillah na samu abin hawa, na samu na saya. Yanzu gaskiya ban da wani ƙalubale da nake fuskanta yanzu, alhamdulillah. Ina kira gaskiya akan kowa ya tashi ya nemi aikin da zai dinga yi don ya rufa wa kansa asiri, domin shi zaman banza ba abin yi ba ne. Ya kamata kowa ya zauna ya samu abin da zai ɗan dinga yi yau da kullum domin ya rufa wa kansa asiri. Gaskiya muna mai godiya saboda irin ƙoƙarin da yake da mu. Yana kula da mu gaskiya sosai. Duk wani abu na matsalar mu, in ka nuna kana da matsala, za a zo a magance ma matsalar gaskiya, alhamdulillah.
Alhaji Shamsuddin Ibrahim shine ciyaman ɗin kamfanin SB Plastic, ma'ana dai wanda ya mallaki wannan kamfani na SB Plastic da ke yin robobi da ake amfani da su wurin zuba magunguna. Ya bayyana mana makasudin yin kafa wannan kamfani.
To ni sunana Shamsu Ibrahim. Eh, ni ɗan kasuwa ne ƙarami.
Mai kamfanin?
Eh, muna yin robobi haka, irin roba wanda ake zuba ko ruwa ko magani haka da sauransu, to amma mu muna amfani da su kan magunguna ne.
To a yaushe ka kafa wannan?
Eh, yanzu alal aƙalli mun ɗauki tsawon kusan shekara 4 kenan zuwa 3 da wani abu.
A lokacin da
To asalin abin da ya faru har na yi tunanin fara wannan sana'a, muna da muna yin magunguna haka, to muna siyan waɗannan kayayyakin a kasuwa ne. To sai ya zamana akwai ran da muka je kasuwa muka samu ƙarin kuɗi akan robar da za mu siya wanda yake kimanin ƙarin kusan 200,000 haka. To asalin ana kawo robobin daga Legas ne. Daga nan na fara tunanin to ba yadda za a yi mu fara iya yin wannan abun a nan. To daga nan dai tushen fara sana'a ya fara. Shine kuma muke yi har yanzu. Muka yi mall, daga nan muka zo muka fara siyan mashina. Shine har yanzu dai muke yi haka. Galibin su daga China suke. Kusan tunda da akwai su a kasuwanni haka, kamar Legas in mutum ya je zai samu haka, ana sai da su sababbi haka, mutum zai siyo ya yi amfani da su.
Wannan shine headquarter ku ko kuma a ce yana
Eh, muna da wasu branches ɗin inda ake irin waɗannan sana'o'i.
A ina da
Eh, akwai can Malalin Gabas nan gurin Kawo. Sannan akwai wasu guraren nan kamar Tudun Wada, Kaduna.
A to a ƙarƙashin kamfaninka kana da ma'aikata kamar guda?
Yanzu wallahi a taƙaice da gudu dai ba zan iya cewa kaman mutum kaza ba. In ce na ƙayyade adadin su yawa da sauransu dai, amma dai na san alal aƙalli sun fi mutum 50 gaskiya.
To kamar waƴannan robobi da kuke yi, a nan garin Kaduna ne ake amfani da su ko kuna yin sa ku tura wasu jihohi?
Eh, muna yi muna turawa wasu jihohi, wasu muna amfani da su a karan kanmu. Muna turawa Kano, Minna da kuma sauran gurare haka.
Ɓangaren matashi Mubarak na ɗaya daga cikin masu sarrafa wa'innan mashina da suke yin wa'innan robobi. Ya ce a baya kafin ya samu aiki a kamfanin SB Plastic yana 'yan dafe-dafe ne, amma yanzu ba abin da zai ce wa Allah sai dai godiya.
Ni dai sunana Mubarak. Amma mafi yawanci ana fi suna da suna Jega.
To me aikin ka?
Ni aiki na bulo ne. Ni operator ne. Ina aiki da bulo machine. Muna hura goruna ne kala kala. Wannan shi ne ake kira da shifa. Wannan five side ne. Wannan zai tashi five side. Tayar kala kala ne.
Ya ake sawa?
Wannan ana sa magani a cikin su ne. Masu amfani da Islamic medicine su suke amfani da shi. Suna sa magani.
Shekara nawa kana aiki?
Akalla aikin nan a kamfanin na kai kusan shekara 4 ina aikin nan.
To a tsawon lokacin da ka kwashe kana wannan aiki,
A gaskiya masha Allah mun samu nasarori da dama a game da wannan aikin. Mun samu cigaba sosai. Duk da komai sirri ne, ba komai ake tonawa ba, da wani abu da ka samu a hanyar sana'arka.
Da ya batun ƙalubale?
A ƙalubale dai gaskiya a wannan kowace sana'a akwai ƙalubale, amma game da sana'ar nan ni dai ban da wani ƙalubale a game da sana'ar nan.
Kana gudanar da shi.
Ina gudanar da cikin kwanciyar hankali yanda ya kamata a kowane lokaci, kuma ina jin daɗin yin shi.
To a rana kakan yi irin wannan robobin kamar guda nawa?
A rana aka yi safe da dare za a iya kusan 10,000, 12,000 a mashin ɗaya. Kaga mashin biyu da ake yanzu. A wannan mashin ɗaya a aiki safe a dare za a yi wurin ruwa 12,000, 13,000 a mashin ɗaya da safe zuwa dare. Gaskiya ina jan hankalin ƴan uwana matasa a tashi tsaye a nemi sana'a. Saboda zaman haka nan bai yi, kuma bai kamata a kowane lokaci a ce an dogara sai gwamnati ta yi ba. Akwai kamfanuka da dama masu zaman kansu, ya kamata a farga a tashi a nemi abin yi. Saboda rayuwa da sana'a shi ne mutum. Za ka samu ka yi wa kanka. Masha Allah ina godiya ga Malam Shamsu da gidan Monica da wannan kamfani. Muna godiya da cigaba wanda ya kawo mu. Saboda a da lokacin ina gani ban da wani aiki sosai, ina aiki amma ba sosai ba. To kuma samun wannan kamfani sai aiki na ko da yaushe. Muna godiya gare shi da ya samu wannan ci gaba. Kaga an yi maganin zaman banza ba mu ba.
Matashi Mubarak kenan, ɗaya daga cikin ma'aikatan SB Plastic da ke Kurmin Mashi. Sadiq Muhammad na ɗaya daga cikin babban manajojin kamfanin SB Plastic, ya faɗa mana irin aikace-aikacensa da yake yi a wannan kamfani, har ma da zayyana mana wasu nasarori da ya samu a ƙarƙashin aikinsa da yake yi a kamfanin.
Muhammad. Ni staff ne, sannan kuma manaja. Alhamdulillah, muna yin aiki yadda ya kamata, kuma kullum muna ƙara samun nasara a ayyukanmu, kuma muna godiya ma Allah kullum ko da yaushe. Gaskiya zan iya yin shekara 5 haka zuwa 6. To alhamdulillah, tunda gaskiya an samu nasara kala daban-daban ma, sai dai mu ce mun gode ma Allah. Kuma a yanzu haka muna kan samun wasu nasarorin ma sosai insha Allah. Ƙalubale babba ma gaskiya, sabida yanayin aiki, za ka iya aiki a zo a samu waste ko kuma a samu wani abu, shi ne babban ƙalubalen. Sannan kuma wata zubin kana aiki mashin zai iya samun matsala ko wani dai matsala dai haka, amma dai akwai ƙalubale, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
To ya yanayin mu'amalar ku musamman
Eh, alhamdulillah, muna da kyakkyawan fahimta da su, muna mu'amala mai kyau.
Ka san sai ka dinga
Iya bakin ƙoƙarinmu ne, iya bakin ƙoƙarinmu muke gaskiya.
Wasu kuma suna yin
Eh, ai wa'insu suna yin booking ne a ba su, waƴansu kuma suna zuwa su siya. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara mai girma, ya ƙara rufa mashi asiri duniya da lahira. Iya addu'an da za mu iya mai kenan, don ko me za mu ce gaskiya ba za mu biya shi ba. Matashi wanda ka wuce ka kai baligi, ya kamata a ce ko yaya ka samu sana'an yi, duk ƙanƙantanta ba a raina sana'a, saboda baka san meye za ka zama a wannan sana'an ba.
Sadiq Muhammad kenan, babban manaja. Injiniya Abubakar Hamisu shine yake kula da mashinan da ake amfani da su wajen sarrafa robobin nan da ake zuba magunguna. Ya bayyana mana irin aikinsa, amma ya zagaya da mu wannan kamfani, yadda kuma mashinan suke gudanar da aikace-aikacensu.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Hamisu.
Eh, to me aikin ka a wannan kamfani?
Eh, aiki na ina ɓangare biyu ne. Na farko ina operator, kuma ina kuma ni ne kuma engineer.
Ka kwashe tsawon kamar shekara nawa?
Eh, masha Allah, yanzu haka na kwashi kusan shekara 7 ina aiki nan. Alhamdulillah, tun da na fara aikin nan gaskiya na samu nasarori da dama, domin da wannan aiki ne kawai na kammala diploma dina. Daga diploma dina kawai na kuma samu mata, na aure, na gida. Na'am, na'am, na'am.
To kamar yadda kuka sani ko kuma za ku gani, muna da mashina daban-daban. Kamar wannan mashin wanda kuke gani haka shine folding machine. To yana folding leda ne, akwai plain leda, ka gan su nan, shine plain leda ɗin. So plain leda nan yana fara daga nan ne, daga nan yake farawa, wani kaga za su leda nan kuma wajen su ga gum din shi ne. So amma dai yana da power, dala za ku namu power ɗin nan. So yana da aga yadda kai machine yake running. In ka taɓa nan dai ka kai akwai blower, wannan blower shine kai yake kuma busa da gum din. So daga nan kuma idan an gama sai kai a kawo wannan machine ɗin nan. Wannan machine shine cutting machine, shine kai yake yanka leda. So shi kuma wannan machine ya depending akan irin measurement na leda wanda kake so, because akwai measurement by measurement ne. Haka kamar wannan yanzu haka, hakan dogo ne. So size ɗin shi is 450 shine size ɗin shi. Akwai kuma na kasa da shi. Sannan kuma da kai muna da blowing machine. Blowing machine shine yake hura gora, yana hura gora kamar yadda kai kuka gani. Wannan shine preform da shine ake hura wannan goran. Kuma shi wannan goran shine shifa. Shifa duka kai da shine ake hura wannan. Suna kuma akwai kuma 200 mil. Da Allah duba 200 mil, 200 mil. Muna da, okay, muna da 200 mil. A gan shi nan, wannan shine 200 mil, duk da wannan ne ake hurawa. Sannan kuma muna da opaque white. Akwai preform da muke kira opaque white, oh, sorry, clear white. Clear white shine wannan preform ɗin nan. Wannan preform shine clear white, da shine kawai ake hura starcom. Ka gan shi nan, wannan shine starcom wanda kawai muke hurawa da su kenan. To ga irin gurin da muke hurawa a nan kenan a yanzu dai. To muna da shrink wrapper, ga shi nan. Wannan mashin shine shrink wrapper din. To wannan mashin da ka gani shine shrink wrapping, ya da element, ya da heat a ciki. So zafin heater din shine kawai zai sa ka leda ya mannu a cikin goran. Aikin shi wannan kenan. Na'am.
To idan aka samu matsaloli a daidai lokacin da mashin ya tsaya, wane mataki kuke bi wajen?
A gaskiya ban ma tsaya ɓata lokaci. Da zai kai mashin ɗin mu ya samu matsala, muka tsaya ne kawai saboda kai mu magance matsalan akan lokaci. Saboda kwastomomin mu, masu kai mu ba kowa hakkin shi akan lokaci. Muna fara aiki ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma. Insha Allah.
To a ƙarshe me saƙonka ga matasa dangane?
Eh, ina kira ga matasa cewa gaskiya ga kai kowa kai ya miƙe tsaye ya nemi sana'a, domin yanzu nan zamani kai yanzu ka a canja, wanda kawai in ka zauna waje ɗaya gaskiya akwai matsala. Gara kai mutum kai ga kai matasa kai mu miƙe mu tashi tsaye, kuma kar ka raina abin da kawai kake samu, komai komai kankanta sana'anka, ka kuma riƙe shi hannu biyu.
Injiniya Sadiq Hamisu kenan, guda daga cikin injiniyoyin kamfanin. Malam Abubakar Sadiq Umar manaja ne na kamfanin SB Plastic da ke reshen Kurmin Mashi a cikin garin Kaduna. Ya gaya mana cewa aikin da yake yi a wannan kamfani ya samu rufin asiri, inda ya ce.
Sunana Abubakar Sadiq Umar.
To
Matsayina shine manaja wannan kamfani na SB Plastic.
To ya kuke gudanar?
Alhamdulillah, komai dai yana tafiya daidai inda ya kamata. Akan ma'aikata ne, to muna da shifting guda biyu, muna da night shifting, muna da morning shifting. So haka muke tafiya, ba wani matsala.
Ka kwashe tsawon shekara nawa kana gudanar da
Na kai shekara almost shekara 4 yanzu ne, shekara 3 da watanni ne a yanzu.
Tsawon lokacin da ka kwashe kana wannan aikin, akwai nasarorin da ka samu?
Alhamdulillah, akwai da yawa. Nasarori na farkon dai, alhamdulillahi, da kafin fara aiki ina room and parlour dai, amma yau alhamdulillahi ina containing self contained, dan kuma har na samu irin mashin dai wanda nake hau.
To me za ka ce wa wannan kamfani?
To na farko dai sai in gode ma Allah, na biyu kuma shine mai kamfanin nan, dan saboda alheri da yawa Da yake yi mana, irin taimako da yake yana yi mana saboda mu samu ci gaba na rayuwarmu kuma. Kuma haka kuma ina mishi godiya da sauran irin su haka dai wanda suka da irin wannan kamfanoni. Kuma ina neman tsaro na inda sun dai za su taimaka inda wannan mutum yake taimaka. Dan saboda in kana da personal problem naka, in ya ji yana taimaka da dama inda gwargwadon ƙarfin shi dai da Allah zai ba shi. Kuma mutane dukkan mu da ke nan muna jin daɗi, muna jin daɗin shi sosai. Sai dai mu kara mishi addu'a dai Allah ya kara mishi arziki, mu kuma Allah ya kuma ya yi mana namu. Na gode kuma wanda kuka zo kuka yi wannan interview, ina gode muku, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri.
Abubakar Sadiq kenan, manajan SB Plastic. A nasa ɓangaren, Shamsuddin Ishaq ma'aikaci ne da yake yin 2 in 1, yana hawa mashin kuma yana ɗura wa'innan gorori a cikin buhuhuna. Ya ce mana ya bayyana mana irin farin cikinsa ne, sannan kuma ya kira ga 'yan uwansa matasa don ganin cewa sun himmatu domin dogaro da kawunansu.
Shamsuddin Ishaq.
Me aikinka a wannan kamfani?
Gaskiya aiki na shine blowing mashin, a hura, a ɗauka, a kawo kaya, mu sa a buhu, a leda mu zuba, a tafi da shi. Amma saboda yau da gobe dai, wani lokacin kana blowing mashin aiki zai yi yawa, dole wani lokacin za ka je ka kama. Kamar wancan yanzu ga shi kuma ƙirga aiki, in aiki ya yawaita haka, za ka iya zuwa ka kama a zuba, ka ƙirga, a samu a biya, a ba saboda ko da kwastoma sun zo a miƙa musu kaya. A cikin buhu muna sa 1000, kamar shifa haka za mu sa 1000 ko 200 za a sa 1000, ko satcom kuma za mu iya sa 500. Ya zan kai shekara 3 ina wannan aiki haka.
To me za ka ce wa wannan kamfani?
A gaskiya wannan sai dai mu ƙara godiya kawai, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi a wannan kamfani na SB Plastic. Sai dai mu ƙara godiya kawai, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Shawarar da zan ba da dai shi ne ya kamata matasa su tashi tsaye, saboda bai kamata ana zama haka nan ba. Yana da kyau ko dai abin da za ka yi, yana da kyau ka nemi aikin yi a hankali a hankali, misali kai ma za ka zo ka zama wani abu. Shi ne shawarar da zan ba su, su daure matasa.
Abdul CD on the beat.
Zalika shi ma Muhammad Sabo ma'aikaci ne da yake gudanar da ayyukansa a wannan kamfanin, shi ma ya yi ƙarin haske, ya ce aikinsa a wannan kamfani fa sai dai san barka.
Muhammad. Gaskiya ba zan wuce wata 3 ba. In Allah ya tashi mu lafiya mun fito, mukan fara aikin ɗin roban da muke muna ɗura shi a cikin bag ɗin shi. A rana akan yi kamar 7,000 haka. Alhamdulillah, mun gode Allah. Sai dai kuma fatan Ubangiji Allah ya ƙara. Saƙon da nake da shi dai ƴan uwana matasa, ina ya kamata a ce duk ɗa namiji in garin Allah ya waye ya ziyarci inda yake neman sa, saboda shi ne ginshiƙin rayuwa.
Shin kowane irin nasarori Alhaji Shamsu Ibrahim, shugaban kamfanin SB Plastic, ya samu na tsawon lokacin da yana gudanar da wa'innan harkokin? Ga abin da yake cewa.
Eh, an samu nasara gaskiya, tunda duk abin da kake yi ake cin abinci, mutane da yawa suke cin abinci suke amfana, kaga za a ce an samu nasara sosai ma gaskiya.
Aka yi batun nasara, akwai batutuwan da suka shafi wasu irin ƙalubale ne wanda.
Eh, ƙalubale gaskiya ko har kullum ƙalubalen suna da yawa gaskiya, musamman magana abin da ya shafi wuta. Tunda wannan sana'a ce wanda take ba ta yiwuwa sai da wuta gaskiya. Duk inda muka je za ga wani gurin za ka je ka fara, 'yan unguwa su tasa ka gaba sosai ma gaskiya. Kamar nan inda muka fara assasa sana'an nan Ɗanmani ne, hayin Ɗanmani. To lokacin ana samun wuta, inda muka je muka gyara, za muka kawo mashin za mu fara. A lokacin ban manta 'yan unguwa suka ce ba su yadda ba, dole sai dai a cire mashin ɗin nan. Duk yadda za mu iya fahimtar da su, mu iya nuna musu, suka hau dokin naƙi. To haka nan dai dole sai haƙura muka yi muka cire mashin ɗin. To har kullum babban ƙalubalen mu cikin wannan sana'an bai wuce maganar wuta gaskiya. Shine abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya kuma muka rasa yadda za mu yi da shi.
Yanzu robobi.
Amma alhamdulillah kamar nan inda muke yanzu akwai wuta, ana samun wuta gaskiya sosai gaskiya fiye da guraren da muka bari.
Na'am, yanzu a rana akan buga robobi daban-daban nawa?
Eh, mukan iya hura robobi za su iya kaiwa kusan naira guda 50,000 a rana a jikin waɗannan mashinan. Tunda kowane mashin muna aiki da shi da safe da kuma dare. Akwai masu aikin safe, akwai masu aikin dare. Eh, galiban dai mu akwai wanda muna irga ƙwara 1,000, akwai wacce muna irga ƙwara 500 haka. To shine dai yadda muke irgawa.
Kamar 1,000 za a iya cewa irin wannan ƙwara nawa ake saidawa?
To kuɗinta yanzu ƙwara 1,000 zai kai 50,000 kenan, naira hamsin hamsin har murfinta. Ita kuma roba wani karan ba wai girmanta ba ne kuɗinta, yanayin grammage ɗin da aka yi amfani da shi gurin hura roban shi ne kuɗin. Akwai wacce za ganta ƙarama ce amma kuma an yi ta tana da kauri, za kuɗinta ko da ƙarama ce babban kuɗi ne. Har kullum akwai shawarwari dai shine mutum kar ya zauna ya zama bai yin komai. Ya zama yana da abin da zai riƙe ko sana'a, in karatu ne mutum yake zama a ce ya yi kuma yana da sana'ar hannu misali. To babban abin da ba a so ɗan adam ya zama ya zauna bai yin wani abu da zai iya taimakon kansa ya taimaki wani shi. To duk yanda aka ce mutum ya zauna bai yin komai, to daga nan zai iya zamowa matsala ga karan kanshi ma, sannan ga waɗanda yake tare da su, sannan kuma ga ƙasa gaba ɗaya. Kira ga ɓangaren gwamnati, gwamnati ita ce komai. Kaga kaman ƙalubalen yanzu da ake fuskanta a irin kwanakin nan da yanzu nan muke maganan nan, bai wuce maganan tashi kayayyaki da kuma ba ma maganan sauka. Dan yanzu kaman abin da kuka gani muna amfani da shi preform kenan muke hura roba. Jiya na tambaya zan siya ton ɗaya, na tambaya naira 1,100,800. To a yanzu presently a yau kwana ɗaya, bambancin kwana ɗaya ya koma 1,990,000. Kaga an samu ƙarin kusan 190,000 akan ton ɗaya kawai. To kusan wannan shine babban ƙalubalen da yake damun kowa. Wannan dai shine na ɓangaren sana'a mu. Tashin material da ake amfani da shi gurin yin kaya yayi yawa ma har yana nema ya tsaida abubuwa da yawa gaskiya.
Kallon mu a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan zango. Kun ji kuma inda muka tattauna da mamallakin wannan kamfani, inda ya zayyana mana makasudi da nasarori game da ƙalubale. Kazalika kun ji yadda ma'aikatansa suke ta san barka saboda adalci da wannan shugaba yake musu. Domin samun wannan bidiyon da sauran bidiyoyi, za ku iya duba mu a tashar mu na Tawada HTV da ke yada shirye-shiryenta a YouTube channel da kuma wasu kafofin sada zumunta. Ko kuma a kira mu a nambar waya kamar haka: 09036440305. Muna godiya.
Garago kan ce laifin daɗi ƙarewa. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shiri na musamman wanda muka kawo kamfanin SB Plastic da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna. Jinjina na musamman ga ɗimbin masu kallon mu a duk inda suke a faɗin duniya. Jinjina na musamman ga abokan aiki na wanda suka tallafa wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alƙasim Muhammad Hussaini.
Ni Aliyu Hussaini Baduku zan ja ragamar wannan shirin nake cewa mu haɗa wani zango na gaba. Ma'assalam.
Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago.